Assalamu alaikum warahmatullah. To, kamar dai in kuna tuna, tun zuwan General Tchiani da CNSP, General Tchiani ya ce akwai taro wanda za a yi na 'yan ƙasa gaba ɗaya, wanda za a zo a tattauna tafiyan ƙasa da su kansu CNSP lokacin da za su yi, sannan su san yadda za su yi su ba da mulki, in ci gaba za su yi ko kuma ya ne za a yi. To, wannan taron an sa mishi rana. Ranar 15 ga wannan watan na Fabrairu za a fara wannan zaɓe, kuma a ƙara shi ranar 19 ga wannan watan. Kenan dai kam kuma mun gani list ta hito na mutane duka da aka kirawo, wanda daga ko'ina daga cikin Nijar. Malumai da sarakai da société civile da mushina da matasa da sojawa da matansu da maza duka an kirawo. Wanda ba a kira ba kawai a wannan taron a cikin dai list da muka gani su ne da cewa ba mu ga parti politique na 'yan siyasa ba, mu ga représentant kin parti politique na 'yan siyasa, tun da yanzu su Niger a takardance hukuma ta ce an rushe duka wasu siyasa kuma babu wasu activity na siyasa. Mun gani har cikin wanda aka gayyata za su zo wannan taron akwai shugabanni uku tsahi na Niger. 'Yan uwa, nan ya kamata mu gane. An ce shugabanni guda uku na Niger, kenan ana magana Salou Djibo, Mamman Usman da Muhammadu Issoufou. Kan wani ya zo ya ce ya ga Muhammadu Isu a wannan taron, mu tashi mu rikice mu riƙa cewa wane ne da wane ne, me ya je me ya dawo. An kirayi shugabannin ƙasa tsahi guda uku, Bazoum ba za a bar shi ya zo ba tunda mun san cikin halin da muke. Kenan dai kam zuwa Muhammadu Isu yana cikin list wanda aka kiraye su. In ya ga dama ya zo, in ya ga dama bai zo ba, wannan abu ne ya shaye shi da kuma al'amarin tafiyan rayuwan shi da kuma wasu abubuwa da yake. Kenan dai kam shine wannan da muke magana. To, muna fatan wannan taron za a yi shi ne don Allah, don ƙasa. Muna fatan wa'annan mutanen da aka kirawo, kusan mutum 400 zuwa 600 ne ya kamata su halarci wannan taron. Muna fatan in sun zamna a cikin wannan taron za su yi magana ne don ƙasa, ba don su jiya ma General Tchiani daɗi ba, kuma ba don su ɓata ma General Tchiani rai ba, a'a, don su diba su ga kawai yaya ne za a yi da tafiyan ƙasa, mene ne ya kamata a yi, wani abu ne za a shirya. Wannan babban responsibility ce inda da gaske ne ake aka ɗora ma wa'annan mutanen da za su zo su zamna a Assise Nationale. To, duka in kun zamna, ku diba 'yan Nijar gaba ɗaya, ku diba tafiyan Nijar gaba ɗaya. An ɗauke ku ne don ku zo ku yi magana don ƙasa, don gyaran ƙasa, ba don gyaran wasu mutane ba wanda yanzu suna mulki ko kuma wanda kuna so su zo su yi mulki daga baya. Taron ƙasa za a fara shi ranar 15 zuwa ranar 19. In ya fara, insha Allah za mu kawo muku dalla-dalla duka abin da yake faruwa a kowane lokaci, insha Allah, idan an zamna me aka yi, me aka tsara har zuwa ƙarshen shi, inda da rai da lafiya. Allah ya sa wannan taron shine zai buɗe haske na hanya wanda zan mu gani clairement menene zan yi a tafiyar mu ta gyaran Niger biiznillah. Allah ya sa kuma wanda aka zaɓe su a wannan taron su riƙe amana, su zamna su yi abu don Allah, don amfanin ƙasa. Allah ya sa mu dace.